Yana mana ishara da cewar duk sa'ilin da jama'a suka shiga kuncin rayuwa, to sadaka ta fi lada. Kaga kenan wannan ya dace da halin da muke ciki a yau, domin wallahi mutanen da ke iya cin abinci sau biyu a rana yanzu ba su da yawa. Kuma in ka ɗauka kana aiki yanzu don 50,000 an baka shi, 50,000 ba zai ciyar da kai ba. Kuma aikin ma da za ka samu na 50,000 ɗin mutum nawa ke? Mutum nawa? Ko 100,000 aka baka yau, abin da za ka ci ba ƙaramin fitina ba ne. Mutane magidanta, in ka san halin da suka shiga, wallahi abin tausayi ne. To yanzu ne lokacin garaɓasa, yanzu ne lokacin garaɓasa. Al'imamu Sharbini ya ce, yusannul iksaru min sadaka, sunnar Manzon Allah ce a yawaita ba da sadaka a wuƙatul hajati, a lokacin da buƙata ta yi tsanani. Kaga kenan a yanzu mawadatanmu, manyanmu, masu halinmu za su gwada imani. Saboda haka a sai abinci a rabar matalaka. Ya ba da misali da lokuta, kuma ba shi kaɗai ba ne, kamar Ibn Qudama. Shi Ibn Qudama shekararsa 825 rabonsa da duniya a yau. Shi ne mai littafin Al-Mughni, Allah ya masa rahama. Ya rasu a hijira ta 620. In ka dubi mujallar na biyu, shafi na 368, Ibn Qudama ya ce yustahabbul iksaru minha fi auqatil hajati. Ko da kana sadaka, idan aka ce jama'a sun shiga matsi, to mustahabi ne ka ƙara sadakar, ka ninka akan yadda ka saba yi. Sai ya ce dalili, sai karanta mana Suratul Balad, liqaulihi ta'ala, Allah ya ce au it'amun fi yawmin dhi masgaba. Ai Allah ya kwadaitar da mu a ciyar da abinci. In ka lura, ita sadaka ba sai an shiga wahala ake yin ta ba. In ka dubi wani gefen Alkur'ani zaka gani, kamar misali a Suratul Baqara, a Suratul Baqara aya ta 245, Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, waye wanda zai ba ma Allah rance mai kyau? Mai Allah ya ce? Fa yudha'ifahu lahu adhafan kasira, Allah zai ninninka maka ninki mai yawa. So kaga a wannan ayar Allah yana cewa ka ba da rance a ko da yaushe, ba a ce ga lokaci ba. Kaga ya nuna cewar sadaka a kowane lokaci mustahabi ne ga musulmi fi jami'il awqat. Amma kafin Allah ya rufe Alqur'ani sai ya ware wani lokaci a Suratul Baladi, ya ce it'amun fi yawmin zi masgaba. Kaga ya nuna ashe baya ga cewar shi musulmi ana son ya kasance mai yawan sadaka, kamar yadda Ibn Qudama ya ce amara bi sadaka fi ayatin kasira, ayoyi da yawa waɗanda Allah ya umarni musulmi ya zama mai ba da sadaka, mai ciyar da abinci, mai taimakawa, wa hassa alaiha wa raggaba fiha, ya kwadaitar. Sai ya kawo hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa man tasaddaqa bi idli tamratin min kasbin tayyibin, duk mutumin da ya ba da sadaka gwargwadon ƙwayan dabino, in dai ya samu dukiya ta hanyar halal, sai Annabi ya yi sharaɗi wala yas'adu ila Allah illa tayyibu, saboda babu abin da zai haura ya isa ga Allah sai mai kyau. Kaga sai mana gargaɗi, sai ce to idan ko ka ba da ƙwayar dabino ɗaya, fa inna Allah ta'ala ya qabaluha bi yaminihi, Allah yana karɓa da hannunsa na dama, thumma yurabbiha li sahibiha, sai Allah ya kama renon ƙwayar dabino kafin kiyama wannan ƙwayar dabinon girmansa ya fi abin da kake tsammani. To kuma babu shakka Annabi ya kwaɗaitar da mu sadakan da za ka yi a ɓoye ta fi lada min sadakatil alaniya akan sadakar da za ka bayyana. Amma kuma sai Allah ta wajen ciyarwa, ta wajen ciyarwa. Ai shi yasa kaga Abdullahi bin Umar ya ce a kira mutanen Madina. Ai yana iya rarraba naman a ɓoye a bawa mutane, amma ya dafa abinci ce a kira, saboda inda duk ka ciyar da mutane a bayyane to za ka kwaɗaitar da wasu waɗanda ba su yi.
Za ka kwaɗe wannan. Shi yasa shi Allah a ƙur'ani bai ce a ɓoye sadaka gaba ɗaya ba, saboda Allah ya fi mu sani akwai sadakar da bayyana ta ya fi ɓoye ta, akwai sadakar da ɓoye ta ya fi bayyana ta. Sai Allah ya faɗa a Suratul Baqara aya ta 271, in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya. Allah da kansa ya ce in kun bayyana sadakokinku, Allah ya ce kai madalla. Kaga a ce ai wane ya ci kariya, to Allah ya ce madalla. Kai kana ganin riya ne, shi kuma Allah ya ce madalla. Amma duk da haka sai Allah ya ce wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Amma da za ku ɓoye ku ba ma talakawa, to wannan shine mafi alkhairi. So wannan kaga kenan yana gwada wanda ya bayar a ɓoyen ya fi akan wanda zai bayyana. Allah ya ce wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, Allah zai goge muku wasu daga laifukanku. Kuma in ka kara da hadisai da aka samu daga annabi, misali hadisin Abu Huraira wanda annabi yake magana akan sab'atun yudhilluhumullahu azza wa jalla fi dhillihi, mutane bakwai waɗanda Allah zai sa su a inuwan al'arshinsa a ranar tashin kiyama, Allah ka samu na ciki. Da annabi ya ƙirga mutane bakwai, zakara minhu, daga cikinsu ai annabi ya ce rajulan tasaddaqa bi sadaqatin, mutum ne ya ba da sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutum ne ya tashi ba da sadaka sai ya ɓoye, hagunsa bai ma san mai damarsa ya bayar ba. Idan aka ce hagunka bai sani ba, kaga baka ƙirga kuɗin ba kenan, domin da zaka ƙirga hagu zai san nawa ne. Da ka sa hannu kawai ka ɗebo sai ka bayar, kaga dama ce ta san an ɗebo da yawa, amma hagu bai san ma kimar abin ba. To kaga wannan ya nuna cewar ka ɓoye sadakan yafi, amma Allah bai kondemin bayyana sadaka ba. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna ma abu ne mai kyau. In ka dubi Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, yana mujallar na farko shafin 315. Ibn al-Arabi ya kawo fasarar Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce ja'ala Allah ta'ala sadaqata sirri fi tatawwu'i. Allah ya raba sadaka kashi biyu. Idan zaka ba da sadaka, in dai sadaka ce ta nafila, to na ɓoye ta fi lada. Tafdulu sadaqatal alaniya bi 70 dhi'fan. Abdullahi bin Abbas ya ce ladanta ya ninka wanda ka bayyana sau 70 inda za ka ɓoye, amma sadaka na nafila. Amma baya nuna cewar ba za a samu ladan ba, ai kaga kowanne da lada. Wannan yasa Allah ya fara da bayyanawa, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. Amma a ƙarshe sai ce wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Amma idan sadakar ta farilla ce fa, kamar misali zakka, Abdullahi bin Abbas ya ce wa ja'ala sadaqatal alaniya fil fardi. Idan sadaka ta farilla ce to a bayyana ake yin ta, inda za ka ɓoye babu laifi, amma wanda ya bayyana tafdulu sadaqatar sirri bi 25 dhi'fan, ladansa ya ninka naka sau 25, sau 25. Idan kamar misali mutumin da zai ba da zakka sai ya sa rana mutanen unguwa, to wadawa ku zo, sai ya dinga ba su. Kai kuma kana tsoron irin waɗannan, don wani in ka bashi baɗi to bana kai baɗi sauran wata guda ma zai fara tuna maka. To kana tsoron haka kana raba mutane a ɓoye, to kowa zakarsa ta yi. Amma Abdullahi bin Abbas ya ce wanda ya tara mutanen ya nuna zakkan, ladansa ya ninka naka sau 25. Me yasa? Saboda ana son a tunatar da mawadata waɗanda ba su yin zakka. Idan a unguwa ka tara talakawa kana raba musu wannan zakka ne, kai ga 500, kai ga 1000, don wani yana cewa wai zakkan ma ba ta yi ba. To waye ce ba ta yi ba? Ai ba sai an baka kai kaɗai ba. Saboda haka ka tara ka babba su. In wani ya taho, ai shekara ta kusa, ya ce da saura. In kuma lokacin ne ya taho ce to ina nema, ci an rabar, ba shi kenan ba, ko dole sai na baka? To.
To amma idan ka bayyana, ka karantar da mawadata waɗanda suke ganin babu ma zakka, ka karantar da su. Don haka yasa ladanka ya ɗara wanda zai ba da zakkan a ɓoye sau 25. To abu na biyar shine ba wai mawadata ne kaɗai suke samun ladan ciyarwa ba, bai kamata mu raina shi ba. Wato ciyar wannan da ake magana, kar ka ɗauka sai mawadata. Shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo wannan. Kaga shi Nafi'u yana ganin Abdullahi bin Umar don me zai kira mutane alhali abincin ma ba shi da yawa. Shi ko Abdullahi bin Umar yana ganin abin da yake da shi ne zai yi. Saboda haka yau inda za ka ruwa ka rabar wa mutane, lada za ka samu. Kar ka ɗauka sai mai ƙasaitaccen kuɗi ne zai. Kamar yadda Muhammad bin Ahmad Asharbini, al-Imamu Sharbini shine mai littafin Al-Iqna', shekararsa 468 rabuwansa da duniya. Yana littafin su Kitabul Iqna' a mujallar na farko shafin 215, ya ce yusannul iksaru min sadaka, sunna ce a ƙara yawan sadaka a lokuta. Sai ya ƙirga fi Ramadan, duk kyautar da kake, duk sadakar da kake, in Ramadan ya zo ka yi wa Allah ka ninka. Ya ce ka ƙara sadaka in Ramadan ta zo. Na biyu, ayyamul hajati, idan jama'a suka shiga yunwa to lokaci yayi da za ka ƙara. Ya ce wa inda kusufin, idan aka ce rana ta dushe, ta kama wata ko wata ya kama rana, alamomi na tashin hankali, ka ba da sadaka. Wa maradin, haka in ka kamu da rashin lafiya ka ƙara sadaka. Wa safarin, haka in ka yi tafiya ka ƙara sadaka. Wa hajjin, idan ka tafi aikin hajji ka ƙara sadaka. Ya ƙirga su. Wa jihadin, haka kuma idan ka tafi jihadi. Waɗannan duka sun dace da sunnar Manzon Allah. Don haka idan ka tafi aikin hajji zaka ga Larabawa suna abin mamaki. Wallahi zaka ga kai hadayar da kake yankawa rago ɗaya kana ta mita kuɗin ragon ma ya yi tsada. Balarabe zai zo da tirela na raƙumai ya soke su gaba ɗaya domin Allah. Kuma har yau za ka gani, duk wanda ya tafi zai gani. Saboda haka akwai waɗanda in aka ce ma an je aikin hajji to kuɗi suke kashewa ba na wasa ba, saboda wata dama ce da za ka kusanci Allah, kuma in ta wuce ba mamaki ba za ka sake samunta ba. Don haka ya ƙirga su wata Ramadan in an shiga yunwa, wato jama'a sun shiga kukan talauci da rashin abinci, to lokaci yayi da za ka ƙara yawan sadaka. Haka nan idan musiba ta auku, musiba kamar yaƙi ko tashin hankali, ko an faɗa ma wasu musulmai an musu ta'adi kamar Falasɗin abin da ke faruwa, waɗannan duk lokuta ne da ake ba da taimako domin Allah. Sannan kamar rashin lafiya, idan rashin lafiya ya same ka, ka ƙara sadaka, don baka sani ba, ba mamaki wucewa za ka yi. Sannan kuma in tafiya ta same ka, ka ƙara sadaka, saboda manzon Allah ya ce as-safaru qit'atun min al-azabi, tafiya wani yankin azaba ne. To sai ya ce fi azmina wa amkina fadila, haka ma idan aka shiga lokaci mai falala, sai ce kamar ashir zulhijja, kamar watan zulhijja ya tsaya. Ka san kwanaki 10 farkon nan sun tabbata masu albarka ta bayanin Annabi Muhammad. Saboda ka waɗannan kwanaki 10 ka yawaita sadaka. Wa ayyamul Eid, idan aka ce ranar idi ya zo, ranar idi, saboda ka sa al'adar arewa kake gani yara suke zuwa yawon idi, saboda yawaita sadaka a taimakawa bayan Allah. Ranar idi ka yawaita kyauta. Hakanan in Allah ya kai ka garin Makka, shiga Makka kurun ba ko da ba umra za ka yi ba, saboda Makka wuri ne mai albarka. Duk wanda ya girmama hurumi na Allah to Allah ba zai bar shi ba, saboda ai don Allah ka yi. Haka idan ka shiga garin Madina, sai ya ce wa yusannu an yaqtassa bi sadaqatihi alal khairi, sannan ka riƙa duba mutanen ƙwarai, ba wai sadakar za ka yi ta inda za ka taimaka wa mutanen banza ba. Wal muhtajina, da masu buƙata, walau kana tasdiqu bi shay'in yasirin. In ji wannan malamin, ya ce ko da abin da za ka ba da sadakan ɗan kaɗan ne. Sai karanta mana ayoyin ƙarshe na abin nan, yana cewa Allah yake cewa faman ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu.
Kaga Allah ya tabbatar mana komi kankantan alkhairi da kai zaka ga sakayya a kiyama. Komi kankantan sharri da mutum yayi to zai ga sakayya a kiyama. Sannan sai ɗauko hadisin da muka karanta, manzo Allah ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyaye wuta ko da ta rabin dabino ne. Saboda haka kar ka zauna da cewar ai sai mai kuɗi shine wanda zai ciyar da mutane. A'a, ai in ka lura Allah shi ma ya mana ishara da wannan a suratul insan. A suratul insan aya ta 8 yana mana bayanin siffar bayin Allah na ƙwarai. Sai Allah ya ce wa yut'imuna at'ama, me ya ce a gaba? Ala hubbihi, suna ciyar da abinci duk da suna so. Kaga ba wai ya musu yawa ba ne, gidan nasa bai fi mudu 10 ba, amma saboda imani sai kira makwabcinsa ya ce ka ɗauku. Ta ya yi ƙoƙari. Shi yasa Allah ya ce suna ciyar da abinci ala hubbihi, duk da suna son wannan abincin. Ko da shike wannan kalman ta samu fassara daban-daban, amma babu shakka wannan yana cikin fassarori da suka inganta. Sai Allah ya ƙirga waɗanda za a ciyar: miskinan wa yatiman wa asira. Miskinan, a ciyar da talaka, a ciyar da maraya. Allah ya ce a ciyar da ɗan fursuna wanda aka tsare shi, shine al'asiru. Amma da wa aka fara? Allah Maɗaukaki sai ya fara da miskini. Don sau da yawa sai ka ga maraya ya samu taimako amma miskini bai samu ba. Shine sai Allah ya fara da miskini kafin ma maraya. Saboda idan aka ce miskini bai ci ba, to maraya ai ƙarami ne, idan uba bai ci ba gida ya tagayyara. Amma idan maraya bai ci ba shi kaɗai ne. Saboda haka sai Allah ya fara da miskini, domin miskini a ƙarƙashinsa akwai mutane da yawa. In ka duba tafsirin al-Imam Shaukani, shine Fathul Qadir, a juz'i na 5 shafi na 347, al-Imam Shaukani ya ce yut'imuna haula as-salasatal asnafi at-ta'ama ala hubbihi ladaihim. Duk da suna son abincin, amma za su ɗauka su ciyar da waɗannan mutane uku, su ciyar da talaka, su ciyar da maraya, su ciyar da ɗan fursuna. Ya ce duk da suna so, wa ƙillatihi indahum, duk da cewar abincin ma ba shi da yawa a gurinsu. Su kaga yanzu ba wai kyalewa za ka yi ana duba wani mai kuɗi ya kawo buhunan hatsi ya rabar wa mutane. Na gidanka za ka ɗebo, makwabcinka bai da cefane, ka taimaka mar. Wato kar ka jira wai sai wani mai hali ne zai yi. To wannan ita ce fassara ta al-Imam Mujahid. Al-Imam Mujahid haka ya fassara ala qillatihi wa hubbihi iyahu wa hubbihim iyahu, duk da cewar ba su da abincin da yawa, suna son abincin amma sun taimaka, wa shahwatihim lahu. Shine sai al-Imam Shaukani ce fa qawluhu ala hubbihi, kaga nan ya zo fi mahalli nasbin alal hali, wato ka'ini na ala hubbihi kenan. Kaga fassaran ta dace saboda an samu daga cikin tabiya wanda ya wannan. Don in ka dubi Alkur'ani akwai wata hujjar da take nuna hakan. Me yasa muka ce ala hubbihi, duk da suna so? Sai al-Imam Shaukani ce ka koma suratu Ali Imran aya ta 92. Ai Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ba ku samun shaidan zama mutanen kirki sai kun bayar daga abin da kuke so. Lan tanalul birra, ai abin da Allah yake magana a suratul insani, innal abrara, akan bayanin suwaye al abrar, shine Allah ya ce suna ciyar da abinci duk da suna so. So kaga kenan wannan ya nuna cewar ba za ka bari sai ka yi kuɗi kafin nan za ka yi alheri ba. Allah ka rayu zukatanmu. To fassara ta biyu fa, ala hubbil it'ami li ragabatihim fil khairi. Wannan ita ce fassarar al-Fudail bin Iyad, ya ce abin da Allah yake nufi da ala hubbihi, wato suna ciyarwa zuciyarsu tana son ladan. Kuma wannan ma gaskiya ne, saboda muddin ka ciyar alhali zuciyarka babu ikhlasi, kaga Allah ba zai karɓa ba. Don haka yasa a can gaba suke cewa inna ma nut'imukum liwajhillah, inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Saboda me? Asali da aka ce ala hubbihi, Ala hubbil it'ami, sun ciyar da su ne suna son ciyarwan. Kaga kenan wannan hubbihi din yarji'u ila Allah, wato yut'imuna ta'ama ala hubbillahi, suna ciyar da abinci saboda son Allah ba son mutum ba. Saboda haka ba su damu ba ko ka ce na gode ko kar ka ce na gode, dama sun yi ne don Allah. Yut'imuna it'aman ka'inan ala hubbillah. Wannan duk bayanin al-Imam Shaukani ne. Saboda haka yasa aka samu fassara kashi biyu a nan. Sai ya ce inna ma nut'imukum liwajhi Allah wal miskinu dhul maskana huwa al faqir. Da Allah ya ce suna ciyar da miskini, wato ana nufin talaka. Man huwa afqaru min al faqir, ko da an samu wanda ya fi talaka din, wanda ya fi shi buƙata, babu laifi wato dan an ciyar da shi. To sai Allah ya kawo maraya, sannan kuma Allah ya kawo wanda ke fursuna. To kaga kenan babu shakka akwai lada hatta ga mutumin da ya zamanto ba shi da wadata, ya kamata ya zamanto ya taimaka. To sannan akwai haɗari, akwai haɗari, domin idan mutum yana da hali, jama'a sun shiga kuncin rayuwa bai taimaka ba, babu shakka akwai haɗari. Wannan shine abu na shida wanda ya tabbata daga bakin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai alhadisul qudusi, yana Sahihu Muslim, shine hadisi na 2569. Shi wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla ya qulu yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama Allah zai tambaye ka, yabna Adam, ya kai dan Adam, istata'amtuka falam tut'imni, na nemi ka ciyar da ni amma ka ki ciyar da ni. Allah zai tambaye ka. To tunda aka ce yabna Adam, kaga ba a ce ya mai kuɗi ba aiko, kaga ya gwada cewa wannan ya shafi kowa. Muddin kana da halin da zaka taimaka ma wani dan uwa ka ki taimaka mar, to la shakka sai Allah ya maka wannan tambaya a filin hisabi, babu shakka, domin alhadisul qudusi ne, kuma abin da annabi ya faɗa kenan. Ƙala, sai mutum ya ce, ya rabbi, wa kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin? Ta ya Allah, ya zan yi in ciyar da kai bayan kai ne kuma mahaliccin talikai gaba ɗaya, kai ke da kowa da komai, ya za a yi in ciyar da kai? To sai Allah ya ba da amsa, sai ya ce amma alimta, ashe baka taɓa sani ba, annahu istat'amaka abdi fulanun, bawa na wani ya nemi ciyar da shi, falam tut'imhu, baka ciyar da shi ba. Amma alimta, ashe baka sani ba, annaka law at'amtahu, da ka ciyar da shi, lawajatta zalika indi, da ka samu ladan a wajena a yau, da za ka samu ladan a wajen Allah. Kaga wannan shi ya nuna cewar duk mutumin da ya ciyar da wani, to babu shakka Allah zai ciyar da shi. Ai idan ka dubi ƙarshen waccan aya ta Suratul Balad, waccan aya ta Suratul Balad da Allah Maɗaukaki yake magana a ciyar da mutane fi yawmin zai masgaba, yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba, summa kana min alladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Me Allah ya ce? Ula'ika ashabul maimana, waɗannan su ne masu tsira. Wannan shine abin da Allah ke cewa ai da kayan da ka samu ladan yau, saboda duk wanda ya tausaya Allah zai tausaya mishi. Don haka inda za ka ciyar da mutane a filin hisabi, sai Allah ya ce wuce aljanna kawai, wuce. Allah ka samu dace da wannan sifa. Akwai littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake kiransa Kitabur Ruh, Kitabur Ruhi, shafi na 190. Sai ya ce don haka taimako a ƙa'ida ta sunnar Manzon Allah ana la'akari ne da buƙatar mutane. Idan za ka yi sadaka, to sai ka yi sadaka daidai buƙata. Yana cewa al'afdalu ma kana anfa'u fi nafsihi, sadaka mafi kyau ita ce ta dace da mahallinta. Idan Mutane suna cikin bala'i na tashin hankali, kamar yaƙe-yaƙe da inda ake farwa musulmai a ƙasashe daban-daban, sai zamanto za ka ba da taimako a irin wannan guri. To babu shakka taimakon da za ka bayar a nan ya fi a ce ka dafa abinci ka kira mutane a garinku sun ci. Amma idan ya zama a garinku ana cikin tsananin yunwa, to kaga kai da kake cikin damuwa a ƙasarka sai ka ɗauki kuɗi ka fitar da ita wata ƙasa bayan ga mutane na cikin yunwa, kaga nan ma kuskure ne. Ba a cewa baka samu lada ba, amma taimako tana fa'ida a wurin Allah gwargwadon buƙata. Shine wannan wanda abin da Ibn Qayyim Jawziya yake cewa, wanda ita ce ka'idar da malaman sunna suka yi: al-afdalu ma kana anfa'u fi nafsihi, ma kana anfa'u fi nafsihi. Saboda haka ya ce afdalu sadaqa ma sadafat hajatal mutasaddaqu an alaihi. Sadakan da tafi lada, sadakar da tafi falala, ita ce sadakar da ta dace da buƙatar wanda aka yi mishi. Su kaga idan mutane suna cikin tsanani na buƙatar abinci, sai ka ɗau abinci ka ba su. Idan ka ɗauko tufafi ka ɗinka ka ba su, ba ka yi gwaninta ba, ba gwaninta ba ce. Amma ko da kuɗi za ka ba su in suna cikin tsananin buƙata, wannan ba laifi ba ne. Amma wanda zai bayar da taimako ya dace da buƙatar mai neman taimakon, to wannan ya fi lada a wurin Allah. Ya ce wa kanar da'ima mustamirra. Sannan Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce kar ka yi yau ka bari, abin da ake so da kai kar ka daina har zuwa mutuwarka. Wallahi akwai masu barin wasiya kanta saboda taimakon bayan Allah. Allah ka samu iya. Wa kadhalika ad-du'a wal istighfaru lahu idza kana yasduqu min ad-da'i fa huwa mawdi'uhu afdal min as-sadaqa. Yace akwai mutumin da kuma shi addu'arka da neman gafaranka sun fi mar akan duk kuɗin da zaka bashi. Babu shakka, dan kaga mutumin da yake cikin jinya, wanda yake gargara ya kusa mutuwa, ya fi buƙatar addu'a, ya fi buƙatar, idan iyayenka sun rasu fa, sun fi buƙatar istighfari da addu'anka. Addu'arka tana gaban sadakan da duk zaka yi. Dan akwai mutumin da yake ganin tun da iyayensa sun rasu bari ya musu sadaka, sai ya kama bakinsa ya gum. To ai shirme ne. Addu'ar da kake tafi sadakar da za ka yi musu. Addu'an da za ka yi tafi sadaka. Wannan shine abin da Ibn Usaymin ya faɗa, kuma gaskiya ne. Domin yanzu idan ka gina masallaci ko makaranta ko gada ko hanya saboda babanka ko mahaifiyarka, ba shakka Allah zai kai lada. To amma abin da kai shi za su samu. Amma yau da za a tambaye ka, kai ka san rahamar da take wurin Allah? Za ka ce baka sani ba. Abin da manzon Allah ya faɗa, rahama guda 100 Allah ya yi, sai ya saukar da guda ɗaya a duniya. Wannan guda ɗayan ya kacancana a tsakaninmu da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da aljanu gaba ɗaya. Duk wata rahamar duniya a ƙarƙashin guda ɗayan nan ne. Saura 99. Manzon Allah ya ce idan duniya ta ƙare sai a ɗauki ɗayan, domin abin da Allah ya faɗa kenan. Allah shi zai gaji duniya. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Idan duniya ta ƙare, rahamar ta dawo guda ɗaya, sai Allah ya sake mai da ita, ya haɗa da 99 sai ya zuba a gidan aljanna. To yanzu kai ka iya sanin yawan rahama da ke gidan aljanna? To amma kai ka gina gada, ka gina masallaci, makaranta, ba shakka tubarkalla, ana so, akwai lada. Wancan kuma sai ba shi ma da kuɗin ginin, sai ce Allahumma gafir liwalidayya, Allah ka gafarta ma iyayena, warhamhuma, ka ba su rahama. Ka kana cewa Allah ka ba su rahaman nan 100 cif. Wancan kuma ya ce ga iya abin da nake so a ba su. Wanne ya fi? Wanda ya yi addu'a ma iyayensa yana gaban mutumin da ya musu sadaka. Saboda haka yasa ita addu'a ga iyaye ba a barinta har mutuwa. Kuma wannan addu'ar ka dangan ka miƙa wa Allah, Allah kai ka san rahama mafi dacewa da iyayena ka ba su. Duk abin da ya zama rahama ne ka ba su, Allah ka gafarta musu. To kuma duk da haka ba za ka bari ba, sadakar ma akwai mahallinta. Allah ka samu iya. Abinda Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake faɗa a littafin Kitabur Ruh ya ce Ya ce akwai inda kuma sadaka sallar tana gaban addu'ar da za ka yi da sadaka. Sai ba da misali da sallar jana'iza. Idan an yi rasuwa sai ka ce kai ba za ka je sallar jana'izan ba, bari za ka yi addu'a kawai, Allah ya gafarta mishi. Ai shirme ne. Tun da sallar jana'izan a lokacin annabi ya yi bayanin ladanta. So kaga kenan aiki yana dacewa da mahallinsa. Idan aiki ya dace da mahalli, lada yake samu mai yawa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka samu daidai, mu dace da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na so mu kai gaba ɗaya amma ba zai yiwu ba. Allah ya sa lada abin da muka.